Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sakamakon Sokoto, Zamfara, Delta, Bayelsa, Kebbi da Rivers. Delta: Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu 221,292, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu 594,068. Wannan ya nuna cewa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya kada Muhammadu Buhari a wannan jiha ta Delta. Bayelsa: Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu 118,821, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu 197,933. Wannan ya nuna Atiku Abubakar ya kada Muhammadu Buhari a wannan jiha ta Bayelsa. Sokoto: Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu 490,333, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu 361,604. Wannan ya nuna cewa Muhammadu Buhari ya kada Atiku Abubakar a wannan jiha ta Sokoto. Kebbi: Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu 581,552, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu 154,282. Wannan ya nuna cewa Muhammadu Buhari ya sake kada Atiku Abubakar a wannan jiha ta Kebbi. Zamfara: Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu 438,682, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu 125,423. Wannan ya nuna cewa Muhammadu Buhari kuma mawa ya kada Atiku Abubakar a wannan jiha ta Zamfara. Rivers: Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu 150,710, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu 473,971. Wannan ya nuna Atiku Abubakar ya kada Muhammadu Buhari a wannan jiha ta Rivers. A nan ne aka kawo ƙarshen sakamakon ƙuri'u, inda Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC ya samu nasarar lashe jihohi har 19. Atiku Abubakar mai bi masa kuwa yake da jihohi har guda 18. Muhammadu Buhari ya samu zunzurutun ƙuri'u 15,191,847, inda Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 11,262,978. Wanda ya tabbatar da Muhammadu Buhari a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekarar 2019. A nan muke taya mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari murnar sake samun wannan dama a karo na biyu. Allah ya bashi ikon jagoranci na gari, ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.